Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Sabiu, barkanku da zuwa Kainuwa. Yanzu haka saura awa 25 a yi snapshot a Hamster Kombat. Menene abin yi kafin a yi snapshot? Kafin na faɗi ya zan yi da coins balance ina da sauran abubuwa, idan muka zo nan ƙasa muka shiga wannan airdrop icon ɗin, idan muka taɓa shi, za ku ga a nan wurin gashi nan an rubuta airdrop allocation points. A nan ne za a rubuta mana points ɗin da za mu karɓi airdrop da shi. Su kuma points ɗin da za mu karɓi airdrop da shi da za a yi total ɗinsa a nan wurin, daga cikin wannan points ɗin za a fito da su. Points ɗin nan idan muka shiga, za ku ga a nan wurin muna da passive income, shine profit per hour ɗinmu. Sannan muna da earn tasks a ƙarƙashin nan wurin, wurin da muke shiga muke yin tasks, to su ne waɗannan abubuwa. Sannan a nan wurin za ku ga friends invite, ga kuma achievements, ga Telegram subscription, sannan kuma sai number of keys. Duk wannan kowane ɗaya za a bashi points ɗinsa, sannan kuma total points ɗin za a shigar da shi a nan wurin. Da shi ne za a bamu airdrop Hamster tokens ɗinmu. To yanzu bari mu koma baya mu shiga cikin achievements. Idan na dawo nan Bybit, sannan na dawo nan sama inda aka rubuta buy skins, idan na shiga, sannan sai na zo nan wurin na taɓa see all, a nan ne zan ga duka achievements ɗin da nake da su. Ga su nan, kowanne achievement an yi masa kala. Gashi nan, duk abin da na achieving gashi nan. Aim ɗin da zai yi shine kowane layi nan, da wannan da wannan da wannan da wannan, dukansu kowanne mu sama masa wannan green check mark ɗin. Gashi nan, wannan green check mark ɗin da na samu a nan wurin, na samu duka waɗannan cards ɗin kenan. To hakan ba zai yiwu ba, amma za mu iya ƙoƙari mu sami kati masu yawa. Misali, a nan wurin kun ga ba ni da su guda biyar duka, amma da ina da guda huɗu. To irin wannan misali shine ƙoƙarinmu. To a nan wurin waɗanne achievements ne masu daraja, masu kima da ya kamata mu mai da hankali a kai? Duk da cewa watakila za a ce ai lokaci ya riga ya ƙure, saura bai fi awa 24 zuwa 25 ba a snapshot. To amma idan kana da coins balance mai yawa, lokaci bai ƙure ba. Ɗaya daga cikin manya-manyan achievements da mutum ya kamata ya samu shine ɗaya daga cikin cards ɗin nan na upgrade card to level 25. Upgrade card to level 25 na yana da daraja sosai. Ni na samu na yi guda ɗaya, sannan mutane da yawa sun yi ƙoƙarin su kai amma sun kasa, ba dan ba su da coins balance ba, sai dan ba su bincika sun gane wani kati ya kamata su kai ba. Kati mafi arha da ya kamata ka kai shine katin KYC, katin da yake cikin legal. Katin da yake cikin legal, za ku ga shi na kai legal KYC. Wannan shine katin da na kai level 25, shine kati mafi arha da za ka ɗauka ka kai shi level 25. Mutane da dama sun ɗauki, wasu sun ɗauki KYB, wasu sun ɗauki wasu cards, ga su nan dai, sannan sun kai shi level 24, sun kasa kai shi level 25 saboda coins balance ɗin ba zai isa ba. Kamar yadda na faɗa, KYC shine kati mafi arha da za ka kai shi. To abin da ya sa na ce wannan achievement ɗin yana da tsada shine idan muka buɗe cikin shi wannan katin, gashi nan guda ɗaya da na kai level 25, idan yayi loading za ku ga abin da aka nuna a nan, 0.54% of users suke da wannan achievement ɗin. Wannan yana nufin cewa a cikin mutum 100, to rabin mutum ne yake da wannan abin, inda da rabin mutum. To tunda ba rabin mutum, sai mu ce analysis ɗin shine a cikin mutum 200, to mutum ɗaya ne ya kai wannan abun. Duk mutum 200 da za a ɗauka, mutum ɗaya za a samu da ya kai wannan abun. Ko kuma na yi ta gaba ɗaya, a cikin mutum miliyan 100 da muke da su misali a Hamster Kombat, to idan kana da wannan card achievement ɗin, kana cikin mutum 500,000 da suka samu wannan achievement ɗin. A cikin mutum miliyan 100, idan aka zaɓi mutum 500,000, kana ciki. Kaga kayi abu mai daraja, kayi ƙoƙari. Allah ya samu dace. Shi yasa nake ganin wannan achievement ɗin zai ɗauki point sosai. Bayan shi sai wani achievement, shi ma wannan achievement ɗin ni a ganina yana da sauƙi, amma na ga mutane da dama ba su same shi ba. Wannan unlock skins ɗin nan. A'a, wasu mutanen ba san da shi ba ne ko sun raina shi ne, ni ban sani ba. Za ku ga cewa na samu cards har guda huɗu a ciki, saura guda ɗaya ne ya rage. To ɗayan ma ina ga babu wanda yake da shi, saboda idan na taɓa shi za ku ga 0% of users suke da 50 skins. Idan na taɓa, kun ga 0%, meaning babu wanda suke da shi kenan. Idan na taɓa wannan card ɗin da ni na achieving ɗinsa, na same shi 25 skins, za ku ga shi ma 0.57% suke da shi. To wannan yana ɗaya daga cikin shi ma manya-manyan achievements wanda nake ganin zai ɗauki points da yawa. Idan kana da coins balance, ya kamata ka samu kai unlocking skins guda 25.
Idan baka san inda skins ɗin suke ba, idan ka dawo baya nan wurin sama, idan ka dawo back achievement, daga nan wurin zaka ga gashi nan skins a ƙasa. Idan ka shiga, idan na taɓa wannan all ɗin, idan na yi scrolling down, za ku ga duka ga sunan skins ɗin da na yi up da na yi unlocking. Waɗanda ban yi unlocking ba, za ku ga suna da lock a nan wurin, ga sunan lock. To su ne wanda ban buɗe su ba, suna nan ba su wuce ƙwaya biyar ba. Kamar yadda na faɗa, idan kana da coin balance mai yawa, ka kai KYC level 25, sannan ka buɗe 25 skins. Idan kai wannan, ka samu babban achievement, kuma na tabbatar maka cewa za ka samu points mai dama insha Allah. Sai mu koma maganar profit per hour da kuma keys. Still in kana da coins masu yawa, in ka ga wancan abun ba zai maka ba, za ka iya ƙara yawan profit per hour ɗinka. Amma dai kamar yadda na ce, wancan abun in zai yiwu ya fi ƙara profit per hour. Sannan sai number of keys. Idan kana da lokaci, ka shiga playground, ka yi downloading games, ka karɓi keys, ka ƙara wa keys ɗinka yawa. Daga nan kuma ina ganin shikenan, sai mu jira snapshot. Sai kuma yawa, sai abu na ƙarshe, ka shigo nan wurin ka yi connecting wallet ɗinka. Ka shigo ka yi connecting exchange wallet ɗinka. Idan ka dawo nan wurin, idan ka shiga withdrawal section, za ka ga akwai Binance, akwai OKX, akwai Bybit, ga sunan suna buƙatar KYC. Idan ka yi KYC, to ya kamata ka yi connecting ɗaya daga ciki. Ni dai zan zo insha Allah, daga na gama wannan bidiyon zan dawo na yi wanda zan yi connecting Binance insha Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ba mu sa'a. Hamster Kombat CEOs, congratulations. Allah ya sa Hamster Kombat coin ya yi daraja a kasuwa. Allah ya ba mu sa'a. Waɗansu mutane suna cewa wai saboda an yi yawa Hamster Kombat, wai ba za a samu kuɗi ba. Wasu suna cewa a $10, $20. To a wannan zamanin ni ko $5 ce ka bani, zan karɓe ta kuma na yi mata addu'a, na ce Allah ya mata albarka, kuma na ƙara gaba. Saboda me? Da kaɗan kaɗan ake tara mai yawa. Allah ya samu dace. Sannan kuma maganar price, waɗansu mutanen suna cewa wai farashin Hamster Kombat ba zai yi tsada ba. Wasu mutanen kuma suna ganin cewa saboda post ɗin da ɗaya daga cikin exchanges ɗin suka yi cewa za ka shiga wani tsari idan ka yi depositing Hamster tokens guda 1,500 ko kuma $100, sai suke ganin cewa wannan Hamster tokens ɗin guda 1,500 daidai yake da $100. Idan wannan hasashen da suke tunani ya tabbata, to kenan farashin Hamster zai fara daga $0.066 kenan. Allah ya samu dace. Ga kenan idan hakan ta tabbata, in dai aka baka Hamster tokens guda 1,000, kana da kusan $70 kenan, ko kuma na ce ₦115,000. Allah ya samu dace. Kada ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu a YouTube mai suna Kainuwa, ku danna alamar ƙararrawa, ku danna all domin kasance cikin jerin mutane na farko da za su samu labari da zarar mun ɗora sabon bidiyo, ku samu ku kalla. Sannan kuma idan kuna da tambayoyi ko neman ƙarin bayani, za ku iya rubuta a comment section a bidiyoyinmu na YouTube, ko kuma ku bibiye mu a kan social media handles ɗinmu irin su Facebook, Telegram, Instagram, TikTok da kuma WhatsApp. Mun gode.